Kiyashi da ake wasu fa zina fa suke sije 'ya'yansu fa. Kar ku manta fa, mata da yawa wanda suke fitowa suke faɗin, wallahi wasu sai sun je sun yi zina suke zuwa su ci da 'ya'yansu. Ga wanda aka mutu aka bar musu marayu yanzu ba wani. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana maza da mata, musamman upcoming artists, ba iyaka na Zaria kaɗai ba, duk da magana ta fi ƙarfi akan 'yan Zaria so, amma ba iyaka 'yan Zaria kaɗai ba. Kawai shawarar da zan ba mu nan shine, duk inda ka san kana siyasa a wannan lokacin, duk inda ka san kana siyasa, duk gidan da kake siyasa, ko gidan mai gidanka ne ko ma waye, duk inda kake siyasa ka san ba a san muhimmancin ka ba, ka kiyaye wajen, ka kiyaye wajen. Shekara nawa ka yi? Ka tambayi kanka, shekara nawa kai kana bin ɗan siyasa? Nawa ka kashe wa ɗan siyasa kafin ka shiga jikin shi? Nawa ka kashe mishi? Nawa ya baka? Me ya maka? Kullum fa ƙoƙarin ka, burin ka cewa ka matsa kusa da shi. Kullum ƙoƙarin ka kenan ka mai hidima, ka yi waye, ka kashe kuɗin ka, ka mai waƙa, ka kashe kuɗin ka, ka mai bidiyo, ka kashe kuɗin ka, kai promoting, duk tallata su kake. Wani abun fa ƙarya fa muke fitowa fa mu faɗa fa. Ƙarya za mu fito mu faɗa mu ce wani yayi kaza, yayi kaza, saboda mai kawai mu dan samu abin da za mu sa aljihun mu. Kuma shi ma ba mu suke ba. Sai ka yi wa ɗan siyasa bautar shekaru aru aru, sannan zai ɗauko kuɗi ɗan ƙalilan ya baka. To, shawarar da zan baka shine anan, duk gidan da ka san ba a ganin mutuncinka, ka ƙyale shi. Duk gidan da ka san ba a ganin mutuncinka, kowaye mai gidanka a siyasa, in dai ka san bai taimake ka a rayuwa ba, wallahi ka ƙyale shi, ba zai taimake ka ba. Ka ƙyale shi kawai, ka rabu da shi. Don haka nake kiran al'umma da upcoming artists wanda suka ga za su iya taimakon ƙasarsu, ku fito mu yi tafiyan matasa, ku fito mu yi jam'iyyar matasa. Shine zai kawo mana solution a cikin rayuwarmu. Ka yi abin da ka san cewa ko baka samu kuɗi ba, yan uwanka da abokan zamanka da talakawa yan uwanka za su ganka da mahimmanci, za su ganka da kima a idansu. Ba wai yau ka zo wani wajen, kai kanka ka san wani abin idan ka faɗa, wallahi wani wajen ba za ka iya shiga ba, musamman ana sauraron ka. Wani abin in ka je ba za ka iya shiga wani wajen ba, saboda kana tsoron me za a iya farmakar rayuwarka, saboda ka san mutanen wajen nan ba sa son mutumin nan, amma ka fito ka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Amma shi kenan, aikin kenan, kullum ku fito media kuna wai can gidan ba a muku adalci ba, can ba. Kai ne baka wa kanka adalci. In dai kana da hankali, kana da tunani, na farko baka mutu da yunwa ba, baka mutu da kishin ruwa ba. Duk wahalar da ake ciki Allah ya raya ka. Ba wani abu suke ɗauka suke baka ba, sai taro ya taso ne ko lokacin kamfen ya taso za a neme ku, mai 50,000, mai 20,000, wani ma 2,000, wani ma ya je ya gama gantalin, ba uwar abin da zai samu. Kowa fadan kansa yake. To mu za mu yi ne dan al'umma, dan ƙasar mu da ta gyaru. Ku zo kuna raba mana shinkafa, taliya, wake, menene menene. Ku buɗa mana hanyar da za mu samu mana mu samu sauƙin nan. Mu fa muna so a ce wannan ɗan cututtukan da sauransu, muna da ƴan uwa a ƙauye, muna da ƴan uwa a wasu wurare wanda duk kasan duk jin daɗin da ake a rayuwa, wani haka Allah ya ajiye shi, sai an taimaka mishi. To mu ma muna da buƙata a ce yau muna taimakon wasu na ƙasa da mu kamar yadda na sama da mu wasu suke taimakon mu. Mu ma muna so yau a ce mun taimaka mu wasu, ba wai kullum mu ƙare a gindin ku muna muku hidima ba. Ba zai yiwu ba. In za ku farka, ku farka, musamman artist. Kuna jin abin da wancan Alƙiƙima ya fito yana faɗa akan yan fim? Dan ni ba Alƙiƙima zan ce ba, Alƙiƙima zan ce mai. Kuna ji abin da ya fito ya faɗa? Wannan mutumin da shi suka tallata shi, su suka tallata shi lokacin da ya fito. Duk wani jarumi da zai tashi ko ya kaga yana abin nan, banda sanadin TikTok da Allah ya kawo, wallahi yawanci Kannywood ita take tallata mutane. Saboda in dai Allah ya taimake ka aka ce yau kana Kannywood, tauraruwanka ta haska, duk wanda ka zo ka raba da shi, insha Allah ta sanadin shi zaka ga Allah kai ma ya daga ka. To amma ka duba abubuwan da suka fito, saboda suna so su yi cinye du. Da haka wallahi upcoming artist da ku na fi, don wanda suka riga suka yi saman nan sun riga sun tafi. Mutum in ya ga dama ya siyasa, in ya ga dama kai ya yi. Wani ko zuwa ofis ɗin shi ya ce ya je gaishe shi, sai an ɗauki miliyoyin kuɗi an bashi. Amma kai nan kullum da ka samu 10,000, 20,000, 50,000, ka yi sauri ka je, ai mai gida na wane zai taimake ni, bari je in yi mishi abu kaza. Ka je ka yi abin ka kai wani ko idan da zai tsaya ya kalla ma ya saurara ma, ga kuma yan bakin ciki da suka tare suka zagaye mutum. Wani ka ta kawo aikin ma, wallahi ba za a nuna ma mutum ba. In dai ba Allah ba ne ya taimake ka, ka kutsa kuka je kuka haɗu da mutum kai da shi, Shi ma alƙawarin banza ne za a maka. Mafi yawan 'yan siyasa na alƙawarin banza haka. Don haka ina mun kiran uwana upcoming artist, 'yan comedian, mawaka, ku fito mu abin da zai taimaki ƙasarmu, mu fito mu yi abin da zai taimaki 'ya'yanmu nan gaba. Don mu ko yanzu muka mutu, alhamdulillah, tunda mun haifa. Amma me 'ya'yanmu da ba ma so su sha wahalar da mu muke sha. Mun faga su fa, za ku manta fa. Ka duba mata, mata ku ne za a kira a baku taliya, shinkafa, atamfa, kuna fitowa kuna murna. Kun fi kowa da kowa a ƙasar nan, saboda in mijinki bai samu ya baki ba, dole haka zaki je ki faɗi tashin da ki. Wasu fa zina fa suke su je 'ya'yansu fa. Kar ku manta fa, mata da yawa wanda suke fitowa suke faɗin, wallahi wasu sai sun je sun yi zina suke zuwa su ci da 'ya'yansu. Ga wanda aka mutu aka bar musu marayu. Yanzu ba wani, in kaga an taimake ka a ƙasar nan, trending kake yi. Idan kaga an taimake ka, trending kake yi. Idan baka trending, sai dai ka zo ka nemi 'yan masu irin dan foundation ɗin nan su zo su dan kafe maka kyamara, a tona maka asiri, sannan a samu a taimake ka. Wallahi ku fito mu abin da zai taimake mu, ya taimaki 'ya'yanmu, ya taimaki jikokinmu ma da za su taso nan daga baya. Amma in dai muka tsaya muka ce wa'innan mutanen za mu ci gaba da bi a siyasa, su za mu ci gaba da bi mu musu duk wani abu da suke so, to wallahi muna ruwa. Kuma kullum a cikin mabarata za mu dinga tashi. Tunda har kana da bakin da zaka iya fitowa ka faɗi wani abu a saurare ka, kana da damar da zaka ɗaga muryarka ko a waƙa ko a comedy ko wani abu har jama'a su saurara, kuma kana da audience daidai gwargwado, in yau ka fara sai ka samu masoya. To wallahi ku zo mu abin da zai taimaki ƙasarmu, ku zo mu yi abin da zai taimaki ƙasarmu, mu daina biye musu. Idan ka san mutunci na, ka san muhimmanci na, ka taimake ni akan abin da nake yi. Ba wai kullum mutum ya ka dinga wa mutum bauta ba, bai san muhimmancin ka ba. Ka je taro, kana babban mawaki a waje, kana mutum waƙa shekara da shekaru, ka je taro amma a gagarar ɗauko ka a sa ka a stage ma ka gabatar da wani abu, ko ba kuɗi zaka samu ba, a'a, amma gabatar da kai fa, shi artist abin da yake so kenan. Wani ba wai abin da ya sa a gabatar da shi ma ya gabatar da wani ɗan program ba za a yi ba, sai an ɗauko baki. Amma duk wannan ba shi ba ne, saboda duk lokacin da aka ce tauraruwanka ta fara haskawa ko kai waye, in a garin ku ba a san muhimmancin ka ba, ka ɗauki gari, ka ɗauki kafa ka tafi wani gari, insha Allah za ga can kai ma an daraja ka. To dan haka ka ku fushi da wai an kawo baki garin ku sun zo sun ci abinci. Idan kuka ga ba a baku muhimmanci ba, daga gidan da kake siyasa ne. In dai ka ga ba a baka muhimmanci ba a siyasa, daga gidan da kake siyasa ne. Wai dan ba ko ya zo yayi wani abu ba shi yake nuna cewa wai a kai ba a damu da kai ko wani abu ba. A kawai gidan ne ba a yin ka. Dan haka ka daina tusa kanka, ka koma gefe, ka je kai abin da zai taimaki ƙasar ka, ya taimake ka. Wannan shine shawarar da zan bamu, musamman ku 'yan Zaria da kuke ta wannan faman cece kuce din, kuke ta faman waye waye, gidan speaker, gidan waye. Me aka muku? Wa aka taimako? Nuna mun mutum 10 a cikin artist ɗin Zaria wanda yau za a ce gasa an taimake su, sun zama wani abu, sun dogara da kansu. Kullum sai dai a ɗauko a ce wane yayi kaza, yayi kaza. Wan me suke yi? Me suka muku? Wallahi in za ku shiga taitayin ku, ku shiga taitayin ku. Mu dai mun yi nan,